Abubuwa guda biyar da za su faru da kai idan kana yin wannan sirrin. To za ka ga abubuwa guda biyar. Wannan abubuwan guda biyar da za ka gani su ne alaman ijaba. Alaman ijaba na wannan aiki da za ka yi. Abu na farko shine a cikin maƙiya za ka fara gani ɗardul adu. In dai mutum maƙiyinka ne, ba zato kake yi ba, ba zato kake yi ba, to ɗayan biyu ne: ko ya daina wannan aikin, ko kuma sai ya tashi daga inda kake. Dole sai ya tashi daga inda kake. Ko ya daina ƙiyayyar, nake nufi ya gyaru, ko kuma dole sai zama sai ya tashi, sai ya tashi. Idan maƙocinka ne a gida ko a kasuwa, sai ya ji kamar a wuta yake a wannan unguwa, dole sai ya nemi ya tashi. Na ɗaya, alama ta ɗaya kenan. Alama ta biyu, idan ana bin ka bashi ka rasa yanda za ka yi, za ka ga hanya ta samu insha Allah ta'ala wadda za ka biya wannan bashin. Na uku, idan kana rashin lafiya ne, bayan duk waɗannan abubuwan, ka koran maƙiyi, biyan bashi, to kuma ana waraka, ana samun waraka daga rashin lafiya. Kamar aikin da muka ba da na ya Allahu ya kafi ya hayyu ya qayyumu, aiki ne na kowace irin buƙata. Wannan baiwar Allah da ta buga shi, kun ga ta ce ta yi wajen awa nawa kenan, tun 1:30 sai 5:30 ta gama. Ta ce amma tana wani ciwo na wasu gaɓoɓi guda biyu a jikinta, ta rasa yanda za ta yi, ta sha magani, ta yi duk abin da za ta yi, amma tana yin aikin. Sunanta Bilkisu ko, tana yin aikin ta ce shikenan abin ya tafi, bai ƙara dawo mata ba, alhamdulillah. To ayyuka irin waɗannan suna warakarwa. In mutum yana da wani ciwo da ya ƙi cinyewa, to in Allah ya yarda zai ga wannan ciwon ya tafi. Na uku kenan ko. Sai na huɗu, biyan buƙatu. Za ka ga wasu buƙatunka da ka sa a gaba, dunƙulallun buƙatu da kuma ɗaiɗaiwan buƙatu. Akwai buƙata ɗaiɗaiwa, akwai kuma dunƙulalliya. To duka za ka ga suna motsawa kana wannan aikin. Na huɗu kenan. Sai na ƙarshe, na biyar, ana samun al'izza, girma. Za ka ga ka samu girma. Ma'aikaci ne, ka ga ana yi maka promotion, kuma ka ga ana girmama ka, ana mutunta ka da shauransu da shauransu. Kana samun, ba a raina ka, za ka je guri ba za ka ga ana raina ka ba insha Allah. To kaga ya dace da mutanenmu na ƙasashen waje wanda suke fama da garuruwa wanda ake fama da irin ƙabilancin nan mai tsanani. To wannan su ne alamomi guda biyar da za ka gani idan kana wannan aikin insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aikin da zaka yi shine wallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Wallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. 3330, 3330, 3330 a zama ɗaya ake yi, a zama ɗaya. So wannan aikin zaka iya sa shi wata-wata, duk wata ka yi shi sau ɗaya, duk wata ka yi shi sau ɗaya, duk wata ka yi shi sau ɗaya. So insha Allah zaka ga wannan abubuwan guda biyar. Yauwa, mai zafin hannu kuma zai iya sa shi duk sati sau ɗaya. Idan kuwa bala'in yayi bala'i, maƙiyan sun sa ka a gaba, bashin yayi katutu, rashin lafiyar gata, to wannan ɗauka shi kullum. Sai ka ga ka mommotsa waɗannan abubuwan, sannan sai ka gani in sati sati zaka mai da shi, idan kuma wata watan zaka mai da shi. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.